Masoyin Annabi Muhammadu, don girman soyayyanka da manzan Allah, ka saurara ka ji wannan kissan, kuma in ka ji, kai shi yaron dan Annabi Muhammadu. Allah ya sanya arzikin duniya da lahira a cikin biyayyan uwa da uba, kuma akwai asara mai ɗimbin yawa ga dukkanin wanda ya samu tasgaro tsakaninsa da mahaifiyansa ko da mahaifinsa. A zamanin tabi'ai akwai wani bawan Allah yana aikata aiki irin na shaye-shaye. Kullum ya dawo, mahaifiyarsa sai ta ce, "Wani, ka ji tsoron Allah, ka daina aikata wannan aikin." Ranan nan, Allah ya raba mu da mummunan kaddara, yawo shaye-shayensa ya dawo gida, sai mahaifiyansa sai take cewa, "Wani, ka ji tsoron Allah, ka daina aikata wannan aikin." Sai ya ce ma mahaifiyansa, "Mama, ko za ki dinga kuka irin kukan jaki ne?" Sai ya ce ba zai daina aikata wannan ba. Allah da ikonsa, ya gaya ma mahaifiyansa wannan kalman, bai wuce da awa 2 ba, kawai sai Allah ya ɗauka ransa. Yana ɗaukar ransa, aka ce a wannan garin an samu lokaci mai tsawo kullum sai an ga jiki ya fito daga cikin wannan kabarin, kai irin na jaki, ya yi kukan jaki sau uku. Kowa a garin nan sai ya ji kukan nan nashi ga baki ɗaya. Allah ya mai da shi siffan jaki saboda ya siffanta mahaifiyarsa da jaki. Kaga hattara, ba kowane magana ake gaya ma iyaye ba, ana gaya musu zance ne mai daɗi domin ka je ka samu Allah lafiya, domin Allah ya ci yardan Allah yana cikin yardan uwa da uba, hushin Allah yana cikin hushin uwa da uba. Ashe in kana neman ka samu yardan Allah, ka bi innanka, ka bi babanka, sai ka zauna da Allah lafiya. Allah ka kiyaye mu wannan hasara na wannan zamani, yadda matasa suke gaya ma iyayensu magana, suka samu ƙarancin ladabi da biyayya. Allah ka kiyaye mu.